أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين. أما بعد، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلم الكلمة بها وحي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم كما أنعمت فزد، اللهم كما أنعمت فزد، اللهم زد لنا ولا تنقصنا يا رب العالمين.
Amin, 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 amin.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya haɗa mu a wannan farfajiya don zakarar da junanmu ƙadari da Allah ya ba wa wannan ɗagage guda ɗaya, Sayyidina Rasulullahi. Ba abin da za mu ce wa Allah sai mu wa Allah godiya. Kuma babban abin da nake so in daɗa jan hankalin mahalatta shine, har kullum ya kamata mahalatta maulidi su gane menene ma'anar mauludi. Shi maulidi ba hikimarsa kawai a zo a kunna fitila, a ba wa mutum kulli ko a ba shi lemo ya sha, ba shine maulidi ba. Menene maulidi? Shine zikir fada'ilihi wa yawmiyatihi wa karamatihi wa ta'azimihi inda Allah azza wa jalla. Faɗa wa mutane wane ne Annabi Muhammad a gun Allah, kuma mutanen su saurari abin da in ba a irin wannan makarantar ba zai wahala ka bi makarantun malamai a shekara ka ji kadari da malamai suke tono shi na ma'aikin Allah. Wannan shine maulidi kawai. Duk wanda za a ba lemo ko a ba shi kulli, watakila in yana so da ya fita sai ya ɗauko ₦1000 aljihunsa sai ya haɗa ya tafi gida. Amma idan ya sake abin da malamai suke faɗi a nan ya kubce mai, watakila sai ya koma wa Allah bai taɓa jin wannan abin ba. Da haka ina jan hankali, duk sanda aka ce an haɗa taro akan ma'aikin Allah, ina tsoratar wa mutane maimakon su samu lada su koma da fushin Allah. Domin in za a faɗi ma'aikin Allah, mutane su mai da waje wajen wasa, kowa shagalinsa yake, kowa bidirinsa yake, wannan shi suka ɗauka abin da suka haɗu su yi. To lallai mutane su tabbatar za su haɗu da fushin Allah ko da ba su sani ba. A kiyaye ƙadarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, a girmama sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Har kullum ina jan hankalin mutane da su sani cewa alfarman nan ta ma'aikin Allah da ake faɗe, ba abin fa da yake cikin alfarman manzon Allah illa da uwa da take yi. Ba a taɓa yin ranar da aka ce ma'aikin Allah ya yi ƙasa a cikin alfarmarsa ba, kullum sama yake yi. Wani malami yana nan ya rubuta littafi Ta'arifu Ahlul Islami wal Imani bi anna Muhammadan la yakhlu anhu waqtan wala zamana. Yana shela yana gaya wa duniya ta sani ba a taɓa yin wani sakan ko wani minti a duniya daga farko zuwa ƙarshe wanda babu Annabi Muhammad a cikinsa. Haka alfarmarsa tana nan. Idan aya ta sauka yadda malamai suke faɗe a lokacinsa, Allah ya yi zajari ga wanda suka ɗaga murya a gabansa. Su wane ne wa'annan? Su ne manyan da babu kamar su, Sayyidina Abubakar da Umar. Amma Allah bai ji kunyar su ba, yace in suka kuma an tahabida amalukum wa antum la tash'uruna, sai na lalata aikin ku kuma lalatawa ta talala. An gane talala? Ba za su san an lalata ba sai gobe kiyama. Ibnu Sa'adin cikin Tabaqatul Kubra a babu wafatin Nabi yayi hadisi ta kanwa Imamul Haqqi wal Haqq Ali dan Abi Talib. Sahabbai suna ta faman ja in ja man ya ummun nabiyya, waye zai limanci jana'izar manzon Allah? Sayyidina Ali ya miƙe gaban su yace la taqum alaihi ahadan kana imamukum hayyan wa mayyitan la'allahu ya ummu nafsahu. Yace wani ɗa bai isa ya shiga limanci gaban annabi ba. Kar ku ga ya kwanta yanzu yana kwance, shine limami yana yaye, shine limami ya fafu, shi zai miƙe ya limanci kansa. Da haka aka yi manzo Allah sallah babu limami, sahu sahu Suka ringa hawa, in wannan sun fita wannan su fito. Dan me? Alfarmarsa tana nan, babu wani da zai shiga gaban manzon Allah. Kar ku yi tunani nan wajen kawai haɗuwa muka yi dan a zo a yi abin da ake so. A'a, ina tabbatar muku da Allah zai yaye hijabi, su Jibrilin da ake faɗe da Mika'ila za ku gansu a nan gurin. Don malamai sun ce inda zikin salihina ta tanazzalu rahmat. Gun duk da aka ambaci bayan Allah, Allah yana gwanjan rahama a gun, ina ga sayyidul ibadi. Haka da Allah ina jan hankali musamman masu maulidin nan. Wannan na zo kusan karo na uku kenan, amma tsarin da baya burge ni shine masu maulidin su suke assasa ya ne abu. Wannan ba daidai ba ne. Wanda duk ya haɗa taro akan ma'aikin Allah, to ladabi yake akan ma'aikin Allah. Allah ya sa fuskanta. Kuma ladabin da kai shine wanda ka gayyato zai kalla. Abin da ya kalla kayi shine abin da zai yi abu. Da haka shi maksudin maulidi neman albarkar manzo Allah da fito da haƙiƙan ma'aikin Allah. Allah ka ba mu albarkarsa. Ku sani a farko ko a ƙarshe in kalli minti 2 ko zuwa 3, Allah bai taɓa yin ɗa kamar annabi ba. Shehu Labahadi yana cewa juz ta qadaran fama amamaka kalqun fawqaka Allahu wal baraya wa ra'u. Duk wani abu da zaka kalle shi ka ce sunansa ɗaukaka, to juz tahu annabi Muhammad ya tattare shi. Hatta kai buwayar sama Allah bai taɓa sa ɗan mace gaba da shi ba. Fawqaka Allahu, Allah ne kaɗai ya gaba da annabi. Amma duk wanda ba Allah ba, ayyan ma kana minal makhluqat, ka gaya mai yaro ne a gaban manzon Allah. Shehu Labahari yana da littafi Nujumul Muhtadina fi Fada'il Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Isa, guda 8 yayi su, juz'i 5 kan waye Annabi Muhammadu, juz'i 3 kan tabbatar da ƙarfin annabtar Isa bayan annabtar Annabi Muhammadu. To abin da nake so mu kalla shine duk annabawan Allah babu annabin da Allah ya aiko shi kan ya aiko shi ya mai zubi na ɗakin na mu'ujiza na buwaya irin zubin da yau Annabi Muhammad. Da Allah ya tashi aiko shi, farko abin da Allah ya fara kalla shine su wane ne za su haifi manzon Allah. Sai Allah ya tace a halittun Allah kakaf, bai iya samo masu girma masu daraja ba irin mutum biyu, Amina da Abdullahi. Sai ya aiko manzon Allah a cikin cikinsu. Haka da Allah ya tashi Alƙur'ani, duk annabawan nan babu annabin da Allah ya ɗauke shi ya rantse da mahaifinsa Alƙur'ani sai mahaifin manzon Allah. Allah ya ce yana rantsuwa da Annabi Muhammad, yana rantsuwa da mahaifinsa. Wa walidun wa ma walada. Na rantse da wanda ya haihuwa, na rantse da abin da ya haifa Annabi Muhammad. Ba annabin da Allah ya rantse da mahaifinsa Alƙur'ani kakaf banda Amina banda Abdullahi. Malaman Wahabiyya in ka duba, ina nufin fa na jiya ba na yau ba, malaman tafsirinsu irin su Ibn Kasir sun tafi laliban Ibrahimu ne wane ne. Ai ana maganar haihuwa, ai intiha'il ukhra hiya al-a'zamu min intiha'il ula. Malamai suka ce matuƙar ƙarshe ita ce mafi girma akan matuƙar farko. Idan ka koma a wajen haihuwa, zai fi aibu ga ma'aikin Allah ya zamo a ce Amina ce mutuniyar banza akan a ce Adamu ne mutumin banza. Allah ya sa an gane. Shi yasa Nasir bin Dimashqi yayi hadisi, wani ya zo ya samu manzo Allah ya ce ma anta fa'ilun bi walidayka ya Rasulullah, me za ka yi in kiyama ta yi ga iyayenka Amina da Abdullahi? Manzo Allah ya shiru, can sai ya dago kansa sai ya ce wa inni shafi'in lahuma uditu aw munitu. Manzo Allah ya ce zan ceci Amina, zan ba wa Amina da Abdullahi aljanna, uditu aw munitu, ko Allah ya ban izini ko bai ban izini ba sai sun shiga aljanna. Da haka Allah bai da kamar iyayen manzon Allah. Ku duba, idan kuka duba akwai Nana Safiya wadda ina yawan faɗarta a gwaggwannin manzon Allah, tana matuƙar ƙaunar ma'aikin Allah. Wannan yasa ma Ibnu Kasir Zahabi cikin siyar da yayi tsorata da sha'aninta ya ce ai ba wadda ta musulunta a gwaggwannin Annabi sai ita kaɗai. Ba ita kaɗai bace, a'a, tana da zafin son manzon Allah. Ta yi hadisi ta ce sahabbai sun haɗu ko ba'adin Larabawa, faja'aluna yatafakharuna, kowa sai yake faɗan matsayinsa. In wannan ya hau minbari ya faɗi gidansu da matsayin iyayensa, sai wancan ya hau.
Sai da aka zo kan ita Safiyatu binti Abdul Muttalib, kanwar baban manzon Allah, tana miƙewa sai ta ce minna Rasulullahi. Ta ce ni zance na kawai Annabi Muhammad ɗana ne, daga gidanmu ya fito. Sai ta sauka daga mumbari. Wani sai ya ce da ita tambutun nakalata fil ardi lakiba, ai dabino yana fita a ƙasa ainihinsa ya zama juji, amma ya nuna ya zaƙi har a ringa cire ɗan asalinsa bai kai. Tafi wajen ma'aikin Allah, tana zuwa sai ta gaya annabi, tana gaya mai ta ce fagadiba wata gayyara launi. Sai aka ga annabi ya tunzura kamar sa ta canja. Ya ce ina Bilali? Bilali ya zo. Ya ce fana da hayya alal minbari, Bilali kira sallah. Abdullahi Gwandu ya ce duk sanda ka ji an kira sallah ba lokacin sallah ba, yaƙi za a yi a musulunci. Kenan yanzu idan da za ka ji an kira sallah, to abin da ya rage shine in kana da wata addaka sai ka ɗauko kai sallama da gida, za a fita jihadin musulunci. Da haka manzo Allah ya yi sa aka kira sallah a matsayin yaƙi, dan me an taɓa Amina da Abdullahi. Ta ce faka yaja ya joni rida'ahu, ya fito yana jan gwadansa da kakaka ya hau kan mimbari. Yana hawa ya ce ayyuhan nasu man ana, wai ku jama'a wane ne ni? Suka ce qalu anta rasulullah, kai ne jakadan Allah bisa aike. Ya ce ko ku yadda ni annabi ne ko ku yadda, Allah ya faɗa annabi ne, domin ya ce Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Abinda nake so an subuni ku faɗan su wane ne iyayena. Sahabbai suka ruɗe, qalu Muhammadu ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib, kai ne Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Yace kafakum haza, ku dakata mun kawai. Masallaci yayi kawai. Annabi ya ce ma bala a qawamin yanzuluna asali, wanda ya damu jama'a da ni, me ya ruwansu da ni in ba sa ganin mutunci na, in an ce na kai matsayi suke cewa a sauke ni, ban ƙarasa ba. Ya ce fa wallahi inni la abdaluhum asala, ya ce wallahi asalinmu ya fi asalin kowa iji ma'aikin Allah. Wa khairukum mawdu'an, sannan mafita ta tafi mafitarku, iyayena sun fi iyayenku, gidanmu ya fi gidanku, garinmu ya fi garinku. Da haka da Allah ya tashi farkon abin da ya fara yi, duk da ba lokaci, zubin da yawa annabi ta kan iyaye ya soma. Bayan ya bashi iyaye sai ya bashi gari. Sai Allah ya ce me wa hazal baladul amini, na yantse da garin da za a same ka annabi Muhammad, shine garin Makka. Kakkaza ta yantsuwan maka Allah ya girmama, ba da ita yake ba, matubu'atan li zati Muhammad, rantsuwar bin annabi take yi. Yau da ma'aikin Allah zai yi ju'i ya dawo Kano, rantsuwar tana nan a Kano. Me hujja? Ai akwai hujja. Bayan Allah ya ce nan wa hadal baladul amini, sai ya ce me a can? Sai ya ce amma wa anta hillun bi hazal baladi, rantsuwar tawa sai kana gun ya ma'aikin Allah, kana barin gun na ɗauke ta. Haka a yau rantsuwar Allah tana Madina. Da Allah ya tashi dan ya je ma annabi, na ga Malam Bashir ya tsuguna, zubin da Allah ya mai ƙwaƙwalwa ita take tasarrufin ɗan adam gaba ɗaya, ita take juya rayuwa gaba ɗayanta. Da Allah ya tashi sai ya ɗauko ƙwalƙwalwar da bai taɓa irinta ba, sai ya ce ita ya ba annabi Muhammadu. Ku duba yadda Allah ya girmama shi. Suka ce ma'aikin Allah ya zo ya nemi su da'awa, ai ba wani abu ba ne, aljanu ne suka same shi. Sai Allah ya ce a'a, nun Allah ya ce ina rantsuwa da tawwa da ƙudura iji Allah, wal qalami, na rantse da alƙalami, wa ma yasiruna, da abin da ya dangwala ya rubuta. Ina jawabul qasmi? Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wallahi annabi Muhammadu ba mahaukaci ba ne, cikakken mai hankali ne. Shi yasa aka bashi annabta zuwa duk wanda ba Allah ba. Alfazazi ya ce fa da'a qawlu khuffarun asabat hujunnatun fama huwa illa min jahannama junnatu. Wanda duk ya ce wai aljanu sun samu annabi, wani aljan zai iya shafa annabi? Bai dai shi annabi garkuwa ne ga mutane don kar su fada jahannama. Allah ya ce wa kuntum ala shifa hufratun minan nari fa anqadhakum. Jama'a sun taho da kaka za su shiga jahannama, sai Allah ya aiko annabi ya ringa ku koma, ba nan ba ne, ku koma, yana kada mu, sai da ya dada mu ya ce kun ga hanyar aljanna ce, nan jahannama ce.
Da Allah ya tashi sai ya bashi ido da bai taɓa bawa wani annabi ba a cikin annabawan Allah, ko da annabi Isa. Domin sharifi wasu suna cewa Ibrahimu gaba yake da Isa, amma a magana ta hujja ta ilimi Isa babu sama da shi bayan annabi Muhammadu.
Haka.
Ya fi kowane annabi. Sai Allah ya bashi ido da bai taɓa bawa wani annabi ba. Da Allah ya tashi idon me ya ce? Ma zagal basaru.
Wa ma ɗaga.
Allah ya ce idan annabi Muhammadu ba ta kauce gabayan ganin Allah ba, ba ta kauce daga abin da Allah ya umarce ta ba. Ganin nan tun daga ranar da ya gan shi ya daina, sai ya ce afa tumarunahu ala, ina ɗaliban Arabiya su za su fidda wannan karatun.
Ma yara. Allah ya gata ma.
Da Allah ya ga dama sai ya ce afa tumarunahu ala ma ya a,
Allah ya gata mara. Yace yara.
Eh, da sai ya fa'ala fi'ilin fi'ili ma bi an yi an gama.
Eh. Masha Allah.
Amma sai Allah ya ce a ai abin mudari'i ne mustamirun ilan qida'id dunya.
Baraka.
Daga yadda manzo Allah ya ga Allah, Allah ya ce har yanzu da nake magana har gobe lahaza ɗaya kullum kallon Allah yake, har Allah ya tashi kiyama idan annabi bata daina ganin Allah ba.
La ilaha illallah.
Sarkin yaƙi ya ce ya mazaunin Hira wanda ranar soya ka yi kallon ƙuda kai gaba da gaba, ya yi asiri da shi kai kaɗai fai da fai ƙaba ƙausai ne ce faduwar shugaba.
Eh. Kai gaba da. Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya tashi sai ya ɗauko, ku duba yadda Allah ya mai zubi, sai ya ba shi kunnen da bai taɓa ba wani ko da annaba ba.
Mhm.
Kuma amma a nan ina gode wa Allah da Allah ya ba wa ma'aikin Allah, sai Allah ya kama ubangida na Imamu Ali, sai ya ce ni Allah ya ban kai kuma na baka.
Yawa.
Kun san Ali ba kankani ba ne.
A ba ƙarami ne. Babban.
Manzo Allah ya ce in kiyama ta yi duk annabi ko da Ibrahimu sai na kaɗa mai tutar godiya zai shiga aljanna. Ya ce ni kuma idza maddani Allahu biha madadtuha ila abi. In Allah ya bani tutar godiya zai ce rufe wanda kake so ya shiga aljanna ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce aiki yayi mun yawa, zan ce Ali karɓa ka kaɗa akan duk wanda kake so, zaɓi wanda ka kaɗa wa shi zai shiga aljanna.
La ilaha illallah.
Wallahi har annabawan Allah sai an rufa musu za su shige ta. Luwa'il hamdi kenan. Har annabawan Allah.
Subhanallah. Barakallah.
A ai ya faɗa ma yake ko? Ya ce wa ana shafi'uhum idza ne. Manzo Allah ya ce ni ne mai ceton su idza ayisu, sanda suka tabbatar suka ɗebe Hassan shiga aljanna, suke zaton wuta Allah zai kai su, sai manzo Allah ya ce ku taho ne zance da Allah ku shige ku tafi aljanna. Su annabawa fa. To Allah da ya tayi sai ya ce wata iya ha uzunun, mun ba annabi Muhammadu kunnan da duk abin da muka faɗa mai ya kiyaye shi.
Wa'iya.
Manzo Allah ya ce Ali kai ma Allah ya baka irinsa. Shi yasa da ya je ganin Allah, Allah ya san abin ya fi ƙarfin jama'a su fahimta, sai abin da malaman balaga suke ce mai alwahayu wal irshadu. Sai ce kawai fa auha ila abdihi ma auha.
Fa'awa.
Na yi wahayin abin da ne wahayinsa ga bawana, in an faɗa ma mutuwa za ka yi ba za ka iya ɗauka ba.
Haka ne.
Nana Aisha ta ce na gama ka da girman Allah, ina gama ka da mahaifina Abubakar, ka gaya me Allah ya gaya ma. Ya ce Aisha a turi da an ta'alami ma lam ya alamahu muqarrabun min mala'ikatin wala nabiyyin siddiqin. Kina so ki san abin da wani mala'ika duk matsayin sa gun Allah bai san shi ba, ko wani annabi duk isarsa bai isa ya san shi ba, kike so in gaya miki? Ta ce ni dai ka taimaka ka gaya mun. Ya ce mun alkawari da shi in kiyama ta yi ba zai sa mutum ɗaya a aljanna ba matuƙar ya ba da gaskiya da ni ya ƙaunace ni.
Ba zai samu wuta ba.
In Allah ba za mu shiga ba ai.
Za mu shiga.
Me ya haɗa mu da wuta?
Babu ita.
Allah ga ta malam ga mu musulmi muna ƙauna annabi, ai wuta bai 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 insha Allah. To kada in takaita, amma ku ɗauko bakinsa sai Allah ya ce na bashi izini ya zance kawai, in ya zance ni na yi. Wa ma yantiqu anil hawa, Allah ya ce duk abin da annabi ya faɗa kawai Allah ne ya faɗe shi.
In huwa illa wahyu.
Da Allah zai aiko Musa wajen Fir'auna, sai da Allah ya gaya mai ya ce tsaya in gaya ma abin da zaka faɗa. Wa qulu lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya sa an fuskanta.
Na.
Ya ce idan ka je ga yawo Fir'auna zance mai daɗi, wataƙila sai a iya samun Fir'auna zuciyarsa mai sanyi ko koma ya ji tsoron Allah ya ba da gaskiya. Amma manzo Allah sai Allah ya ce duk abin da ya faɗa kawai zancen Allah ne, Allah bai da buƙatar sai ya ce ni na faɗi. To Allah ya ba baki irin manzo Allah. Da Allah ya tashi zai aiko shi, da ya bashi a farko sai ya bashi zuciya wanda bai taɓa ba wani irin.
Yasa ni ina da ja a cikin hadisin da ake rawaita cewa an tsaga ƙirjin Annabi an fita hazu shayaɗi. Shaiɗan bai taɓa taɓa zuciyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ɗai babu shaiɗan ɗin da ya taɓa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, balle har a ce an fidda rabon shaiɗan daga jikin Annabi. Annabi Isa da mahaifiyarsa, ai Allah cewa tun ranar da aka haife su shaiɗan bai isa ya zo kusa da su ba. To na ga sayyidina Rasulullahi.
Yawwa. To shine.
Allah ya ce a alam na shara halaka sadaraka, ai mu ne muka yalwata ma kirjinka dan za mu cusa ma annabtar da ba annabin da ya taɓa zuwa da irinta.
La ilaha
An aiko shi kafatan lil alamina. Hadisin Baihaqi, Nana Aisha suna zaune da manzon Allah. Allah ya sa an fuskanta. Kawai Nana Aisha sai ta hango Sayyidina Ali ya taho daga nesa. Sai ta ji manzon Allah ya ce marhaban bi sayyidil arabi, lale barka da zuwa da shugaban Larabawa. Nana Aisha ta ce yanzu ya Rasulallah Ali ne shugaban Larabawa, ba kai ne shugabansu ba? Manzo Allah ya ce haba Aisha, bal ana sayyidul alamina wa huwa sayyidul arabi. Ai ni shugaban duk wanda ba Allah ba ne, Ali kuma shugaban Larabawa. In dai Allahntaka ta fi ƙarfinka to manzo Allah mai gidanka ne. To abin da nake so in dan tike, ba na son in ja da yawa, amma ku duba da Allah ya tashi hannun Annabi sai da Allah ya bambance ta da hannun halitta gaba ɗaya. Me Allah ya mata? Lokacin da ya fito in ya damƙi ƙasa haka, alaga ta malam, in ya watsa wa kafirai sai ce shahatul wujuh, sai a ga fuskokin sun makance ko?
wa anatul wujuh. Haka.
Sai Allah ya ce a'a, wa ma ramaita iz ramaita.
Walakin Allah.
Sanda Annabi Muhammad ya damƙi ƙasa haka ya watsa, kuna kallon kamar Annabi ne ya watsa ƙasar. Allah ya ce ba shi ba ne, ni ne na watsa. Wannan hannun ta Annabi Allah ya ce hannuna ce.
Haji kalmoniya.
Me zai tabbatar ma da wannan? Can da aka zo bai atin ridwani, ai a nan ne Allah ya fito da karatun fili dan ka san waye Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Duk sahabbai da suka zo, wannan ya ɗora hannu ya ce na ba da gaskiya, ba zan kuma yin kafirci ba, zan taimake ka, zan dafa ma, ba zan baka baya ba. Sai ka hannunsa, sai Annabi ya ɗora hannunsa ya mai cappa a kai. Bayan duk sahabban sun gama, sai Allah ya ce gaya musu ya Rasulullahi, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
yadullah.
Duk wannan da ya miƙo hannu ka ɗora hannunka a kai yema mubaya'a, to ba hannunka bace, hannuna ne iji Allah.
Ya hidima.
Hannun Annabi Muhammad Allah ya ce hannunsa ne.
Malam Bashir.
Wa Allah ya irin wannan a cikin annabawa? To kallo zuwa lokaci, in na ce za mu yi tabi mu ce za mu faɗi ma'aikin Allah, sai dai a takaita.
Ai da daɗi.
Ka san shi Shehu Alƙadi Iyad cikin Kitabu Shifa ya ce Annabi wani daji ne mai faɗi wanda ba shi da ƙofa, amma in ka sake ka faɗa cikin dajin to sai ka zo fitowa kai ta badan ma sai ka rasa shingen da zaka buga fito.
Na'am. Na'am. Allahu
Da haka shi ma'aikin Allah babu wanda zai ce ma ya ƙure a ciki, amma dai ku sani minal bidaya ila nihaya Allah bai taɓa yin ɗa'irin Annabi Muhammadu ba. Shi da kansa ya faɗi Allah bai da kamarsa, shi da kansa ya faɗi ba a taɓa yin irinsa ba.
ya rasu.
Hadisin ƙarshe da zan rufe da shi in sallama,
Na'am.
idan a duba ƙarƙashin Tulkar Sulu,
Balna ba'arhum ala.
Fakhruddin Razi ya kawo wasu abubuwa da ake sawa a ƙirga su su yawa, sai a ce annabuwa ne ya fi annabuwa ne. To a ƙarƙashi ya ka hadisi wanda da shi zan rufe guda ɗaya na Ibn Abbasin, ƙanin manzon Allah, almajirin Imamu Ali, wanda Imamu Ibn Abbasin ya ce Ali ya gaya min ya ce allama ni Rasulallahi alfu babin wastanbaqtu min kulli babin alfu babin. Annabi Muhammad ya koya min ilimi fanni fanni fanni, sai da ya koyan fanni 1000. Ali ya ce ni kuma da na zauna a duk fanni ɗaya sai da na fitar mai da fanni 1000. Shi yasa ba a taɓa malami a duniya irinsa ba. Ya ce Fatiha lau takallamtu ala surati Fatihatil kitabi la auqaitu 70,000 jamal. Ya ce da zan yi rubutu kan fasarar Fatihatul kitabi raƙumi 70,000 ba zai ɗau littafin ba. Yaje Imam Ali. To Ibn Abbas ya ce wata rana suna zaune a majalisin manzon Allah, Annabi ya shiga gida zai fito. Yana kawo kai sai ya ji suna tattaunawa. Wani sahabi ya ce ajaban inna Allah ta'ala ittakaza Ibrahimu khalila. Yana mamaki Allah ya mai da Ibrahimu abokin daɗayyarsa.
Wani ya ce ma za bi ajabi min Musa kallamahu Allah taklima. Haba kai ka san aboki, ai mafi girma wanda ya zance da Allah Musa. Wani ya ce fa Isa ruhul lahi, ga Isa ran tsarki bai da uba, ai yafi ban mamaki. Wani ya ce Adam istafahullah, ai Adamu da bai da uwa bai da uba min indillahi yafi ban mamaki. Ashe annabi Muhammad ya zo zai fito ya ji su, sai ya dan tsaya kafin ya ƙara so yana jin me suke taunawa. Fakairuddin Razi ya ce ya kamata ga duk malami ko mai gida a gaban ɗalibansa ko a gidansa cikin iyalansa, in zai shiga kai ya tsawa ya doka ƙofa kawai ya danna shi ne mai gida.
Yawa.
Ya yi sallama, kafin ya sallama ya tsaya ya ji me suke taunawa, in daidai ne ya ƙara musu, in kuskure ne ya dawo da su kan hanya. Haka manzo Allah kawai sai ya shigo cikin su. Yana shigowa cikin sahabbai duk suka miƙe. Manzo Allah ya ce qad sami'tu kalamikum wa hujjatukum, duk na ji zancen ku na ji hujjarku. Kai ka ce Adamu ya fi abun Allah haka ne, kai ka ce Nuhu ya fi, kai ka ce, ya ce amma duk kun yi abin da kuka yi, na yi mamaki cikin ku ban ji wanda ya faɗe ni ba. Haka an so ya mai babu albasa, me za a yi masa?
La ilaha illallah.
A mai da shi wuta a nemo albasa, sai dai ya ƙone, ba zai soyu ba.
Annabi
Manzo Allah ya ce tunda a cikin ku ba wanda ya faɗe ni, kun faɗa annaba duk girman su ne, amma ala ku ji ni in faɗa muku kaina. Wa ana habibullahi wala fakar.
Madalla. Madalla.
Yace ni muka ƙulla soyayya da Allah, ba mu san farkon ta ba ni da shi, ba mu san ƙarshen ta ba, kuma ban faɗa don cika baki ba.
Barakallah.
Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffi'in yawmal qiyamati wala fakara.
Barakallah.
Ni zan fara ceto har annabawan sai na cece su, ban faɗa don cika baki ba. Manzo Allah ya ce kai wa ana akramil awwalina wal akhirina inda Allah yawmal qiyamati wala fakara.
Madalla.
Duk tun daga Adamu na farkon da aka yi zuwa Adamun ƙarshe zuwa ɗan da za a yi na ƙarshe, Allah bai taɓa yin ɗa kamar ni ba, duk na fi su iji manzon Allah. Shi yasa ya ce ƙasar uqulun nasa an tadrika haqiqati, duk halitta Allah ta kasa gane waye ni.
Ba za kuma ga
Yace ni kaina bana gane kaina, gobe in tai sai na ga na huce gun Allah da ya yi ni shi kaɗai ne ya sani. Wa ake da awana alhamdulillahi rabbil alamin. Malam Allah ya saka mai da alkhairi da ya haɗa wannan waje, amma ina daɗa jan hankali ga 'yan kwamiti da Allah duk shekara su ringa ladabtar da wajen nan, su za su yi sannan a gani a kwaikwaya daga wajensu. Fata shine a samu albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.